إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta shugaban Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalan gidan shi da sahabban shi baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda ƙarƙashin rahamarsa ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukaki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda a yau muke 6 ga watan 8 shekara 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 25 ga watan 1 shekara 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Lahadi muna karatun littafin Adda'u Waddawa ko Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wanda ya rasu hijira na shekara 751, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Babin da muka gama karatu a ciki shine Ishqul Lutiya, wanda insha Allah ta'ala za mu tashi a babi na gaba a shafi na 267. Shafi na 267 ya ce: faslun dawa'ul ishqi, maganin cuta ta al'ishq, wacce ita ce a baya ya yi ta muna magana akan illar wannan cutan, haɗarinta da yadda take hallakar da duk wanda ya kamu da wannan cuta ɗin. Sannan sai zai gaya muna menene maganin wannan cuta ta al'ishku. Ya ce: wa dawa'u hadha da'ul qattali, maganin wannan cuta wacce take mai kisa, an ya'rifa anna mabtuliya bihi min hadha ad-da'i al-mudad lit-tauhidi. Yace abu na farko a cikin maganinsa shine lallai shi wanda aka jarabta da wannan cuta, cutan da ya ce yana rushe hatta tauhidi, innama huwa min jahalihi wa ghaflati qalbihi anillahi ta'ala. To number one shine mutumin da yake aka jarabce shi da wannan cutan ya gane cewa cutan ta same shi ne ta hanyoyi guda biyu. Hanyar farko shine ko dai jahilcin shi, ya jahilci yadda al'amarin Ubangiji yake, bai san sunnar Allah a rayuwa ba, sai ya fada cikin wannan cuta. Ko kuma gafalar zuciyan shi Zuciyansa ta rafkana dangane da Allah Maɗaukakin Sarki, ba tunanin Allah a cikinta, ba soyayyar Allah a cikinta, ba tawakkali da Allah a cikinta. So zuciyar ta zamanto fariga, empty, ba komai a ciki. To wannan cutan sai ya samu gurbi ya shiga ciki. Fa alaihi an ya'rifa tauhid rabbih wa sunnatahu awwalan. Yace don haka na farko wajibinsa ne ya tsaya ya san tauhidin ubangijin shi, ya san kuma sunnar Allah a rayuwa, cewa in kai kaza Allah ya tsara kaza zai faru da kai, in ka bar kaza ka rabu da kaza, kaza zai same ka a dalilin kaza. Ya san cewa wannan Ubangiji yana da wannan sunna a cikin rayuwansa. Akwai ma'anawi, akwai hissi, akwai ruhi, akwai kuma wanda yake a zahiri a gaɓoɓi. Kamar yadda in ka ɗauki garwashin wuta, to sunna shine hannunka zai ƙone, shine sunnar Allah. So haka kuma ruhiyya ma akwai, in kai abu kaza to zuciyarka za ta lalace, imaninka zai yi kasa, za ka kamu da cutar kaza ta zuciya. Kace to ya san wannan farko. Thumma ya'ti min al-ibadati adh-dhahirati wal batinati bima yashghalu qalbahu an dawamil fikrati fihi. Yace sannan kuma abu na biyu, bayan ka nemi ka san tauhidi, ka san sunnar Allah a rayuwa, to na biyu kuma sai ka zakkewa ayyukan ibada bayyanannu da ɓoyayyu. Bayyanannu ayyukan gaɓoɓi, su sallah, su azumi, su hajji, su zakka, su sadaka, ka yawaita su, to wannan zai warkar da kai daga wancan cuta da ka kamu da ita. Da kuma ayyuka ɓoyayyu, shine yawan tunani akan Ubangiji, yawan godiya akan ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki a gare ka, yawan jin tsoron Ubangiji. So wannan zai taimaka wajen warakanka daga wannan cuta. Ya ce domin wannan zai taimaka wajen shagaltuwan zuciyarka an dawamil fikrati, ka dinga yawan tunanin Allah a cikinsa. Wa yukthiru laja'a wa tadarru'a ila Allah subhanahu fi sarfi dhalika anhu, kuma sai ka kankan da kai, ka yawaita komawa zuwa ga Allah, kana neman Allah Maɗaukakin Sarki ya tafiyar maka da wannan mas'ala da take damun zuciyarka. Wa an yuraji'a bi qalbihi ilaihi, ya kuma koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da zuciyarsa, bi ma'ana ya tattara dukkan al'amuransa a zuciya, koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Walaysa lahu da'un anfa'u min al-ikhlas lillah. Shi mai wannan cuta ba shi da wani maganin da zai fi masa amfani a duniya kamar ikhlasi, kamar ikhlas shine zuciyarsa ya zama komai yana yi don Allah, neman yardan Allah, soyayyar Ubangiji, tawakkali da Allah, duk abin da zai yana gudanar da shi don Allah. So wannan ba abin da zai fi warkar da shi kamar wannan. Wa huwa ad-dawa'u alladhi dhakarahu Allah fi kitabihi haythu qala. Yace domin wannan shine maganin da Allah ya ambata a cikin littafin shi, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: Kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin. Allah ce kadhalika, kamar haka, linasrifa anhu su, muka tafiyar daga barin Annabi Yusuf alaihi salam, anhu su'a, mummunan abu. Allah ya tsare, ya katange, ya raba Annabi Yusuf wancan mummunan abun bai faru da shi ba. Wal fahasha, sannan kuma haka Allah ya raba shi da alfasha. Annabi Yusuf bai fada ciki ba, bai aikata ta ba a aikace. Innahu, sai Allah ya ce saboda shi, min ibadina al-mukhlasin, yana cikin bayinmu wayanda suke tsarkaka, masu ikhlasi, masu wankakken zukata.
Me yasa Annabi Yusuf alaihi salam Allah ya raba shi da mummunan abu, tarihinsa bai ɓace ba? Me yasa Annabi Yusuf alaihi salam Allah ya tsare shi bai fada cikin wancan alfasha ba? Sai Allah ya ce saboda ikhlasi. So shine malai yake gaya mana cewa ikhlasi shine number one, da shi Allah Maɗaukakin Sarki zai raba ka da wancan cuta. Wa akhbara subhanahu annahu sarafa anhu su'a min al-ishqi. Allah ya gaya mana cewa ya raba Annabi Yusuf da mummunan abu. Me mummunan abu? Shine soyayya, zuciyarsa ta makalu. Ba don Allah ya tsare shi ba, sai shi ma zuciyarsa ta kamu da son wannan Imratul Aziz, matan sarkin Misira. Ya zama zuciyar yana kwana da tunaninta, ya tashi da tunaninta, duk ambaton shi ya tafi zuwa gare ta. So wannan shi ake kira asu, mummunan abu. So sai Allah ya raba shi, bai samu wannan ba kwata-kwata, zuciyarsa ba ta kamu da wancan soyayyar ba. Wal fahsha'a min al fi'li, kuma sai Allah ya raba sa da aukawa ma'aikin alfasha din. Bai fada cikin alfasha din ba, bai fada soyayyar ba, kuma bai alfashan ba. Bi ikhlasihi, Allah masa haka ne saboda ikhlasin shi, saboda ikhlasin shi, zuciyarsa komai yana yi ne don Allah Maɗaukakin Sarki. Fa innal qalba idza akhlasa wa akhlasa amalahu lillahi lam yatamakkan minhu ishqu suwari. Yace domin yadda al'amari yake, idan zuciya ta tsarkaka, sannan kuma mai zuciyan ya tsarkake aikinsa, ya zama komai yana yi ne don Allah, to wata soyayyar wani abu ba za ta iya samun gurbi ta zo ta fada cikin zuciyarsa ba. Ya zama ya kamu da ƙaunan wani abu, yadda dare da rana tunanin abu, begen abun, ambaton abun, zuciyarsa ba zai karɓi wannan bakuncin ba. Fa innahu innama yatamakkanu min qalbin fariq. Yace domin hakan na faruwa ne da zuciyar da aka same ta fariqa, zuciyar da take babu, zuciyar da take empty, tauhidinta ya yi karanci. So sai wani abu ya zo ya zauna a madadin Allah a cikin zuciyar. Irin yadda ya kamata bawa ya zama yana ta tunanin ubangijinsa, duk ni'imar da ta zo yana gode wa Allah kai, duk sai ya wayi gari yana ta tunanin wancan abin da yake so din, yana ta begen wancan abin, kwakwalwansa ya cika da abun, zuciyarsa ya cika da abun, sai harshensa kuma ya zama yana son labarin ko ambaton wannan abin. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ta haife shi, da yake lokaci ne na ibtila'i, na jarabawa, Fir'auna yana yanka ‘ya'yaye maza. Jin tsoron hakan sai sa son Annabi Musa alaihi salam ya kama zuciyanta, ya mamaye zuciyanta, kamar yadda Allah yake cewa: wasbaha fu'adu ummi Musa fariga in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha. Allah ya ce zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ya wayi gari farig, saura kiris ta bayanar da shi. Allah ya ce ba don mun yi ɗauri a zuciyanta ba, mun sa tauhidi, mun sa dogaro da Allah da yadda da Allah ya cika zuciyan. Shi ya ma sai ta zaɓi ta jefa ɗan a cikin ruwa, a cikin akwati, saboda ta yadda cewa Allah zai ba shi tsaro, ba abin da zai same shi, kamar yadda Allah mata alkawarin cewa inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Allah ce lallai mu za mu dawo da shi zuwa gare ki kuma mu sanya shi cikin manzanni. So don haka sai ta jefa shi, ta dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki. So Allah kuma sai ya yi aikin shi, ya tsiratar da Annabi Musa alaihi salam saboda dogaron da mahaifiyarsa ta yi da shi. Har ma Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare abin da take jin tsoro, sai ya dawo ma alkhairi ne gare ta. So haka ikhlasi yakan mai da fitinar da kaga ta taso maka ta zama alkhairi. Yanzu sai ya zama a sakamakon Jin tsoratan da ta yi, amma da ta mai da al'amari ga Allah, sai Allah ya ɗauko Annabi Musa ya kawo shi gidan Fir'auna. Fir'auna ya sa aka nemo ta, aka sanya mata salari, ana biyan ta duk wata, kuma ta shayar da ɗanta Annabi Musa alaihi salam. So abinda take jin tsoron sai ya zama kuma shine ma kwanciyar hankali, shine wadata a gare ta. Ya ce kama qal, kamar yadda wani cikin marubutan Larabawa ke cewa: atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa fasadafa qalban khaliyan fatamakkana. Atani hawaha, ya ce soyayyarta ya zo mishi, majnunu Laila ko, tun tana karama, yar baffan shi ne, suna kiwo tare, sai ya zo ya kamu da sonta, bai same ta ba, sai ya zama rayuwan shi duk ya kare a begenta, a rubuce-rubucen waƙoƙi a kanta, a hira a kanta, ya ƙare duk wahala da tunaninsa a kanta. So shine ke cewa soyayyarta ya zo mishi ne qabla an a'rifa al-hawa, tun bai san wata soyayya ba, shi yasa aka samu wannan matsala. Da wani soyayya ya riga kama zuciyan shi, idan son Allah ya riga kama zuciyan bawa, to duk abin da zai zo ba zai iya maye gurbin son Allah ba, saboda son Allah shine a sama, shine kuma mafi fa'ida. Yace fasadafa qalban, soyayyar ta sai ya dace da zuciyar da khaliyan, empty ne zuciyan, fata makkana, shi yasa sai ya samu wuri yayi kaka gida, sai ya zama ya ta wahala kanta. وليعلم العاقل أن العقل والشرع يوجبان تحصيل المصالح وتكميلها. Yace kuma lalle duk wani mai hankali yana da kyau ya sani cewa shi hankali da shari'a aikinsu shine suna jawo maka abin da zai amfane ka nan gaba, kuma suna cika abun su kammala maka amfanin, ka samu cikakken amfani a abin da kake fuskanta a nan gaba. Hankali aikinsa kenan, shari'a ma aikinsa kenan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake gwama hankali da shari'a, yace: afala ta'qilun liqaumin ya'qilun. Saboda hankali da shari'a aikinsu ɗaya, suna gaya maka me zai amfane ka nan gaba. Hankalinka sai ya hana ka wani abin da kake so saboda nan gaba ka shiga cikin amfani mai yawa. In za a baka abinci ko wani abin sha, a zuba guba a ciki, fiya-fiya a ciki, sai a ce ma gashi ka sha, kana kallo aka sa, to duk yadda kake son wannan abin sha, hankalinka zai hana ka, zai ce kar ka sha, saboda wahalar da za ka shiga bayan ka sha abu, ko da kana da bukatan wannan abin. To haka shi ma shari'a, duk ababen da shari'a zai zo ya ce kar kai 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 kai, to in baka yi ba fa'idan tana nan gaba za ka same su. Ababen da shari'a zai zo ya ce ka bari, to yinsa zai zamanto maka mas'ala ne, kamar yadda hankali yake tafiyar da wayannan abun. So na shari'a shine aula, shine a sama, inda za ka bi duk abin da Alkur'ani ya zo da shi, manzo Allah sallama ya koyar cikin hadisansa, to da ba za ka yi nadama a rayuwa ba, da nan gaba baka da mas'ala kuma baka da nadama a cikin rayuwarka. Yace wa idamal mafasidi wa taqlidaha, sannan kuma da hankali da shari'a aikinsu shine kawar da abin da zai zamanto maka mas'ala, barna a rayuwanka, ko kuma su karantar da abin idan ya zama ba makawa sai an yi, to sai su sa abin ya zama kankane mafsadar, ta yadda ba za ta hallakar da kai gaba ɗaya ba. فإذا أراد للعاقل أمر يرى فيه مصلحة ومفسدة. Yace don haka idan wani abu ya taso wa mutum mai hankali, wanda sai aka samu a cikin abin akwai abin da zai amfane shi kuma akwai abin da zai cutar da shi, akwai barna kuma akwai gyara, kuma a cikin abu guda ɗaya. Tunda dama idan ya zama abu zalla barna, wannan ka ai guje mishi dan adam zai, ko kamar yadda muka ce guba, a kawo ma ruwan batir a kof a ce gashi ka sha, wannan ruwan batiri ne, dan adam a guje zai kishi, saboda misa mafsada ne zalla zalla a cikinsa. Su haka kuma idan aka kawo maslaha zalla, da gudu dan adam zai karɓe shi, yana neman shi.
To amma idan abu ɗaya ya taso kuma a cikin abun akwai maslaha, akwai mafsada, akwai barna kuma akwai amfani a cikinsa, to shi kuma ya zai da shi? Saboda daman dukkan ababe cikin uku ɗaya ne, ko dai ya zama mafsada zalla ko maslaha zalla ko kuma ya haɗa guda biyu, yana da amfani da illa. Sai ce wajaba alaihi amrani. To yanzu abu biyu ne ya wajaba akan mutum idan abu ya taso wa ɗan adam wanda yake da wannan sifa: amrun ilmi wa amrun amali. Ɗayan da ilimi za a yi aiki, ɗayan kuma da aiki za a yi aiki, a aikace za a yi. Fal ilmi ma'rifatu rajih min tarafai maslahati wal mafsadati. Shi gefen ilimin abin da za a yi da shi shine a gano a cikin wannan abun da barnan da gyaran wanne ya fi yawa, illar kaɗan ne maslahan kuma da yawa, ko kuma maslahan ne kaɗan illar kuma da yawa. Ya ce fa'iza ta bayyana lahur rujuhan, idan mafi rinjaye ya bayyana gare ka, wajaba alaihi itharul aslahi lahu. To yanzu wajibi ne mutum ya zaɓi abin da ya fi maslaha a cikin guda biyun nan. Idan maslahan ne tafi yawa sai ka ɗauka, idan mafsada tafi yawa yanzu wajibi ne ka bar wannan abin. Wanda shine ma'aunin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu akan giya da caca ko wa yas'alunaka anil khamri wal maisiri kul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi, amma sai aka ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Akwai amfani a ciki, akwai kuma illa a cikinsu, amma Allah sai ya ce illar ita tafi amfanin yawa, so shi yasa sai aka zo aka haramta ta. So duk abin da zai taso yana da maslaha da mafsada. Amfanar da za ka yi a ciki kashi 10 ko 20, amma illar kashi 80, so dole ka haƙura da shi. Idan kuma maslaha ne mafi rinjaye, to sai ka ɗauke shi. Sai ce wannan shine almizan da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa saukar da littafi da mizan. Wasu ayoyin su sikeli ne, da su za a yi awo. Sai ce to don haka maganan shi kuma al'ishku da muke magana a kai yanzu, shi akwai amfani da barna ne ko kuma dai zalla barna ne ko kuma zalla amfani ne? Sai ce wa minal ma'alumi, yana daga cikin sanannen abu, annahu laysa fi ishqi suwari maslahatun diniyatun wala dunyawiyatun. A cikin bege, zuciyarka ta kama begen wani abu, ka kwana da shi, ka tashi da shi, tunaninka shi, ya ce wannan babu wata maslaha ta duniya ko ta lahira a cikinsa. Bal mafsadatuhu ad-diniyatu wad-dunyawiyatu adha'afu adha'afi ma yuqaddaru fihi min al-maslaha. Yace sai ma barnar da ke cikinsa a duniya da lahira ta ninninka abin da ake kaddarawa na maslaha. Kaddaran ba wai akwai ba, ce maslahan ba wai akwai ta ba, sai dai ana kaddara ta, mutum zai ga kama akwai maslaha a cikin ya makalu da son wani abu. Sai ce to amma barnan ta ninninka wannan. Wa dhalika min wujuhin. Yace barnan ga hanyoyin da suke zuwa wa ɗan adam, ka kamu da son wani abu, son wata ko son wani ko son kaza, wanda zai sa soyayyar ta zama ta kai matsayi na al'ishku, shine bege, ya mamaye kwakwalwanka, ya mamaye zuciyarka. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka ne don wannan so ɗin ka kaɗaita shi gare shi, ka kaɗaita shi gare shi. Shi yasa ma muka karanta ayoyin da ya zargi wanda suka raba so ɗin har wani ma ya samu kaso daidai da na Allah, ko da bai fi na Allah ba, ya zama daidai wa daida, domin Allah ya yi ka ne don dukkan so ya kaɗaita zuwa gare shi. In aka ce dukkan so ya kaɗaita zuwa gare shi, shine ko da za a ga kana son wani, to ya zama soyayyar shi ta bi ta Allah ce. Idan da za ta saba da ta Allah, za ka watsar da ita. Ko da za a ga kana son Manzanni, me yasa kake son manzanni? Saboda soyayyar Allah. Ai ba yaren ku ɗaya ba, ba garin ku ɗaya ba, ba sanin su kai ba, taɓa ganin su kai ba, amma ka ɗauki so ta ƙoli sama da duk wani abin da kake so, hatta iyalanka ka fi son manzannin Allah a kansu. Me ya ba su wannan? Saboda Allah ne. Mala'ikun Allah, me yasa kake so? Ba ganin su kai ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana son su, ya ba da labarin soyayyarsu. Haka abin da ya shafi ibadat, sai ka ji kana son ɗakin Ka'aba sama da kowane ɗaki a duniya, saboda Allah Maɗaukakin sarki ne. Kana son garin Makka, Madina saboda Allah Maɗaukakin sarki. Ko cikin garinku kana son masallatai sama da gidajenka, saboda Allah Maɗaukakin sarki ne. Iyayenka kana son su soyayya ta ƙoli sosai, amma da za su ce da kai saɓa wa Allah, sai ka ga za ku rabu kuma a wurin, za ka haƙura da su a wannan wurin, saboda soyayyar Allah ita ce gaba a kan ta komai. Ɗanka da matanka kana matuƙar son su, amma akan Allah kuma za ka iya rabuwa da su, ko kamar yadda Annabi Nuhu ya haƙura da ɗan shi akan Allah Maɗaukakin sarki, ya haƙura da matan shi. Annabi Lut haka ya haƙura da matan shi, kamar yadda Annabi Ibrahim ya haƙura da baban shi. Annabi Ibrahim ya haƙura da mahaifin shi akan Allah. So haka kowane soyayya ya zama tana ƙarƙashin ta Allah Maɗaukakin sarki ne. So shine ya ce cutar wanda ke cikin son wani abu ya kama zuciyanka ya zama ishq. Ahaduha, ɗaya daga cikin cutarwan, ya ce alishtighalu bi hubbil makhluqi wa dhikrihi an hubbir rabbi ta'ala. Ya ce matsalan farko shine yanzu ka samu canji, maimakon zuciyanka ta shagaltu da son Allah, to yanzu sai ya zama ta shagaltu da son wani abu a makwafin son Allah ɗin, da kuma ambaton wannan abun a makwafin ambaton Allah. Domin idan zuciya ta zama zalla son Allah ne a cikinta, to shine kuma sai ka ga ta ambaton Allah, ba ta mantawa da Allah, tana ta zikiri. Ko mai zuciyar ko tafiya yake a kan hanya sai ya dinga zikiri, idan aiki yake a gonan shi sai ya dinga zikiri, dan tuƙi yake a motan shi sai ya dinga zikiri, in balaguro zai tafiya zuwa wani gari, da yawon mota sai ta zikiri har aisa. Ko yaushe baya mantuwa da ubangijinsa, yana tune da shi. Idan wani alkhairi ya zo mishi ko abinci ya samu, sai tuna ni'ima ce daga Allah, sai ya ambaci sunan Allah a kai. Da ya gama sai ce ya gode wa Allah a kai. In abin sha ya samu sai ya gode wa Allah, da ya gama sha sai ya gode wa Allah. Tufafi ya samu ya ambaci Allah a kai. In ya gama hada-hadar rayuwa ya koma shimfiɗansa ya kwanta kame bacci, sai ya kama ambaton Allah, yana zikirin bacci, saboda ni'ima ce Allah ya masa na ya koma ya kwanta a shimfiɗa ya yi bacci ya tashi. Da ya farka sai ya yi addu'an farkawa daga bacci. In zai shiga banɗaki, shi ma wannan shiga banɗakin ya biya buƙata ni'ima ce daga Allah, sai ya ambaci Allah a kai. In ya gama da ya fito, wannan ni'ima ce daga wurin Allah, sai ya sake ambaton Allah a kai. So haka yake ta gudanar da rayuwansa cikin tunowa da Ubangiji. To in baka yi wa Allah haka ba, to shine sai wani abu ya zo sai ya taking over wannan position na Ubangiji din, sai ya zauna a zuciyanka, sai ya zama ko kwanciya kai za ka yi bacci, wancan abin da kake so shi zai ta zuwa ma a suran kwakwalwanka, kai ta buga lissafin shi har bacci ya ɗauke ka. Da kana farkawa sai ka ci gaba da lissafi daga inda ka kwana jiya. Wannan abin shine zai maye gurbin wancan. Ya ce to wannan ita kaɗai wannan matsalan babban matsala ce, a ce ka rayu a kan soyayyar wani abu da ba bakin komai ba. Mu ɗauka wani abu ne mai muhimmanci a gun ɗan adam a rayuwar duniya, ka ɗauko abin da kake tunanin shine mafi muhimmanci a wajenka banda Allah Maɗaukakin sarki, a ce ka ƙare a soyayyar wannan abin, da zarar lokacin da ka mutu, to kai da wancan abun kuma kun raba hanya kenan, wanda ka ƙare wahala a kansa. Yanzu inda za ka je barzak ka ƙara shekara 1000 kamin a tada alkiyama, baka da alaka da wancan abun, ka bar shi a can inda ka bar shi, ka bar shi a can inda ka bar shi. So shi yasa soyayyar Allah ita ce aka halicci bawa a kanta domin ta mamayi zuciyansa. To in ba ta yi ba, sai wani abu ya maye wannan gurbi din. Ya ce fala yajtami'u fil qalbi hadha wa hadha illa wa yaqharu ahaduhuma al-akhar. Allah ce kuma ba za su haɗu guda biyu ba, da wannan da wancan, face sai ɗaya ya rinjayi ɗaya.
Ba wata zuciya ka haɗa guda biyu ɗaya zai rinjayi ɗaya. Idan soyayyar Allah ta rinjayi soyayyar wancan abun da kake so ɗin, to za ka ga ba ka taɓa lokacin Allah akan wannan abin. Kana dakatar da wannan abun, duk al'amarin da ya shafi Ubangiji ba ka barin sa ya shigo ciki, saboda soyayyar Allah tana gaba da shi. In kuma shi ne ya rinjayi na Allah, to za ka ga za ka iya wasa da al'amarin Allah akan maslahan wannan abin, akan muhimmanta wannan abin, akan girmama wannan abin. Za ka ga za ka iya baiwa wannan abin abin da ka fi so, ka fi ƙauna saboda maslahan wannan abin, amma ba za ka iya baiwa Allah Maɗaukakin Sarki wannan abin ba. So wannan alama ce ta cewa wannan soyayyar ta girmama yanzu har ta rinjayi ta Allah Maɗaukakin Sarki a cikin zuciyanka. Ya ce wa yakunu sultanu wal ghalabatu lahu. Duk wanda ya rinjaye, to zai zama yanzu sarauta ko controlling na rayuwanka a hannunsa yake. Idan Allah ne soyayyarsa ta yi rinjaye a zuciyanka, to za ka ga controlling na rayuwanka a wurin Allah yake. In ko soyayyar wani abu ne ba Allah ba, to shi zai controlling naka. Ba wani ɗan adam da zai zauna ba abin da ke controlling na rayuwan shi. In baka yadda Allah ya ba, to wani abu cikin halittun Allah zai zo ya karɓa ya ci gaba da wannan control naka. Domin haka aka halicci ɗan adam. Shi yasa malamai suke ta'arifin tauhidi cewa shi tauhidi sama ma ɗan adam yanci ne. Wani yanci? Shine zai yantar da kai daga bautan duk wani abu ya mai da kai bautan Allah. Domin a cikin bautan komai baka da wata riba, a cikin bautan Allah ne kake da riba. To duk abin da za ka bautatu rayuwanka ta ƙare a kan shi ba Allah ba, hasara ne kai. To yanzu ba a ‘yanto ka ba kenan, kana cikin ƙaidi na bauta. Amma idan ka koma bautan Allah, to yanzu kana abu ne mai riba, baka da hasara a cikinsa ko mithqala dharra. So shi yasa tauhidi shi ‘yantar da bayi ne, ciro su daga ƙangi ne na bautan waɗansu ababe zuwa ga bautan Allah. Wayannan ababen, ko da kuwa abun zuciyarka ne, idan ka bautata mata, to nadama za ta zama maka, hasara ne kai. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa." Kaga wanda son zuciyarsa ya zama shine Allahn shi, shi yake bautawa, zai nadama, zai yi hasara. So Allah ne kadai zuciyarka zai cika da son shi da bin shi da da'a gare shi, kuma ba za ya zamanto riba a gare ka. Ya ce wannan matsala ta farko shine a ce wani abu ya ɗauki rayuwanka, ka gama masa hidima da bauta a kai ba Allah ba. Athani, abu na biyu, azabu qalbihi bihi. Ya ce shine wahala, azabtar wanda zuciyanka zai gamu da shi akan son wannan abun. Fa inna man ahabba shay'an ghayra Allah udhiba bihi. Domin duk wanda ya so wani abu da ba Allah ba, to da wannan abun za a mishi azaba. Wala budda, mala ya ce ba makawa, duk abin da zaka so ba Allah ba, wannan abun shi Allah zai sa abin ya wahalar da kai a sababin barin Allah da kai. Kama qila, kamar yadda marubuci yake cewa: "Fama fil ardi ashqa min muhibbin wa in wajada al hawa hulwa al madhaqi, tarahu bakiyan fi kulli hinin makhafata furqatin aw lishtiyaqi, fayabki inna aw shauqan ilaihim wa yabki inda naw khawf al firaqi, fataskhanu aynuhu inda al firaqi wa taskhanu aynuhu inda talaqi." Yace fa ma fil ardi ashqa min muhibbin. Yace ai a duniya ba abun da ke wahalar da ɗan adam kamar abin da mutum ke so. In kana son wani abu, sai ka auna wahalar da kai a rayuwa, sai ka ga kaf akan wannan abin ta ƙare. Abin da ka fi so shi zai wahalar da kai. In mulki kake so, to ƙarshe in aka jarabce ka ba abin da kake so irin kai mulki, to ƙarshe kai bautan mulki za ka yi. Inda za ka gama rayuwan a tattaro ma wahalar da ka sha, sai ka ga duk ashe akan mulki ne, shi ya bautantar da kai. Dukiya kake so, sai zama ita za ta bautantar da kai. Mata kake so, sai ya zama wahalanka a kansu zai kare ko wa ma ila zalik. Shine ya ce fa ma fil ardi ashqa min muhibbin.
A ban ƙasa ba abin da ke wahalar da ɗan adam kaman abin da mutum ke so. Wa in wajada hawa hulwal madhaqi, ya ce ko da kuwa shi mai soyayyan yana jin kaman wani zaki yake samu cikin abin da yake bi, ba zaki ba ne, wahala ne. Tarahu bakiyan fi kulli hinin, ya ce shi yasa zaka same shi a koyaushe cikin kuka yake. In mulki ne ta rufe mai zuciya, to kullum ka je ka same shi, ko dai yana gwagwarmayan ya samu mulkin, ko ya samu yana gwagwarmayan kar ta kubuce, yana cikin wannan kukan, ko kukan yana neman ta kar ya rasa, ko kukan ta shigo hannunsa kar ta kubuce. Ya ce makafata furqatin aw lishtiyaqi, me yake sa shi kuka? Don jin tsoron kar ya rabu da abun, ko kuma begen sai ya samu abun. Fa yabki inna aw shauqan ilaihim, ya ce sai ka ga idan abin ya masa nisa, ya kubuce, ya gagara samun abun, ya ce sai ka ga yana ta kuka akan ya yi missing wannan abun. Ya buga neman mulki, ya shiga nan, an fita, an yi kaza, aka zo aka buga, sai cap sai abun sai ya kubuce. To wannan damuwar sai ta yi ta damun shi, sai ta jin zafi, sai ta jin raɗaɗi, ya ta tuna wahalar da ya sha a kai. To wannan azabtar da shi ake yi da wannan abin da ya makala ransa a kai. Ya ce wa yabki inda na khawfal firaqi, in kuma aka buga sai ya yi sa'a ya samu abun, to yanzu kuma sai ya shiga jin tsoron kubucewan abin, kar ya mutu a cikin mulkin, kar wasu su yi masa juyin mulki, ko kar dalili kaza ya sa ya raba, kar dalili. Kullum yana son abin kawai ya ɗore, ya tabbata, kar abokan mulkin su juya mishi baya, kar abokan shawara su mishi kaza. Duk yana cikin wannan khawf, yana kukan zuciya kan haka. Yace fataskanu ainihu inda alfiraqi, lokacin da zai rabu da abun, radda aka zo ya yi fa, watakila daman ya san shekara 4 ko 8 ake ya shi kansa kamin ya hau ya sani, amma kuma ya hau ya gama, ranar rabuwa da abun kuma sai kaga yana bakin cikin rabuwa da abun, yana shiga cikin jin kuna da jin zafin rai da damuwa a cikin zuciyansa. An raba shi da abun, ya da ya zauna ba kowa, masu fadanci sun watse, inda yake shiga ana jiniya duka babu. Wannan abun sai ya ji kamar ma ya daina fita cikin mutane, kamar ma ya samu wani waje ya ɓoye kansa, kamar ma ya tsallake ya bar kasan ko ya bar ganin shi. Yanzu kuma ya shiga cikin damuwa da bakin cikin wannan. Ya ce wa taskanu ainihu inda talaqi, haka kuma kar ka tsamman in ya samu abun ma daɗi, ran da ya samu abun ma daga nan kuma damuwoyi ko ta ina suka kunno kai, ko babu hutu. Ya ce wal ishku wa in istaladha bihi sahibuhu fa huwa a'zamu min azabil qalbi. Yace don haka shi begen wani abu, ko da mai abun yana jin kaman daɗi yake ji akan wannan abun, yace amma shi ne mafi girman azabar da aka fi azabtar da shi, azaban zuciya. الثالث, abu na uku, anna qalbahu asiru qabdati ghairihi yasumuhu alhawan. Yace mas'ala ta uku, lallai zuciyarsa kuma ta zama kaman fursunan yaƙi, kaman ɗan gidan yari a hannun wani shi, ya sumu hawana, zai ta gana masa wulakanci. Wanne ne wannan wanin kaɗin? Shine abin da kake so, mutum ne ko ba mutum ba, shi dai abin da zuciyar ta makaluto yanzu shi zai ta baka wahala. Walakin li sakaratihi la yash'uru bi masabihi, ya ce amma saboda ya riga ya bugu, bi ma'ana ita son wani abu yana bugar da mutum. Lokacin da ka kai son ka ya kai al'ishku akan abu, to zaka bugu. Kamar mashayin giya ne, bayan ya gama kwankwadar giyan, to yanzu zai tashi zai bugu. Da zai fita ya shiga wata wahala saboda giyar da ya sha, shi bai jin wahalan saboda hankalinsa baya jikinsa. So lokacin da kake son abu ya kai matakin al'ishku, to yanzu ka bugu. Duk wata wahalar da za ka sha ba za ka san ka sha wahala ba akan wannan abin da kake shan wahala. Ya ce faƙalbuhu ka usfuratin fi kaffi tiflin yasumuha iyadar rada. Ya ce sai zuciyanka ya dawo kaman tsuntsu ɗan kanari, a ce yana hannun wani yaro, shi yaron zai ta wasa da tsuntsun, tsuntsun wahala yake sha. To zuciyarka ita ne kaman wannan tsuntsun, shi kuma yaron daɗi yake ji in yana matsa tsuntsun yana kuka ko. To abin da kake so haka zai ta wasa da kai.
Ya dinga matsa ka, kana zuciyan tana ta wahala, abin ya sa ka ka je wancan hidiman, ka yi wannan harkan, wai saboda sai ka cimma abin da kake so, kuma ba zai cimmu ba, amma kana ta wahala. Ita kuma rayuwar guda ɗaya ne, ka ɗebo kana ta wahala akan abun har ka tsallaka 40 years, saura kaɗan ya rage baka sani ba. So shi wancan ababen da kake son su suke ta wasa da rayuwanka, kai kana ta wahala har yau baka huta ba, baka samu kwanciyar hankali ba. Kamar yadda yaro shi yana ta wasa da tsuntsun yana jin daɗinsa, tsuntsun yana shan wahala, haka zuciyarka zai zama a hannun abin da kake so. Wattifulu yalhu wa yal'ab, ya ce shi yaron zaka ga yana ta warginsa yana wasa, amma zuciyar tana shan wahala. Kama kala ba'du haula, ya ce kamar yadda wani cikin wanda irin wannan matsala ta same su yake cewa: malakta fu'adi bil qati'ati wal jafa wa anta khaliyul bali talhu wa tal'abu. Son shi ya kamu, zuciyarsa ta makalu da son wani ko wata, sai ya zama hidima kawai yake. In neman kuɗi ya je yana son ya tara kuɗin ya mata gwaninta, in kwanciya ya yi tunaninta yake yi, hotonta yake zuwa mishi a zuciya. Shine shi da kansa yake cewa wai ta mallaki zuciyarsa, tana taba zuciyar wahala da jafa'i, tana tama zuciyarsa jafa'i. Ya ce alhali ita kuma khaliyun, tana saki abinta bata damu da shi ba, empty, tana ta jin daɗinta, tana walwala, tana ta samun kwanciyar hankalinta a cikin rayuwa, saboda bata makala shi a zuciya ba, shi ya makala ta a cikin zuciya. Shi yasa shi yanzu shine yake ta wahala akan wannan soyayya nata, amma ita ba ruwanta, tana ta holewanta kawai, tana jin daɗi. Sai dai in ya samu ya kawo mata, in ta kira shi ya zo, in ya zauna tunaninta. So haka yake ta wahala a kai. Shine ce fa aishul ashiqi aishul asiril mawthaq, ya ce rayuwar wanda ya fada ƙauna, to fa rayuwar wanda aka sa shi a gidan yari ne, a gidan yarin ma a ɗaure, ba a sake ki a gidan yarin ba. Wa aishul khaliyyi aishul musayyabil mutlaqi, ya ce amma rayayyen mutumin da bai sa ƙaunar komai a cikin zuciyarsa ba, cikin ababe na asuwar halittun Allah, ya ce rayayyen wanda yake da yanci kuma sakakke, ya kwanta baccin shi, ya tashi ya huta, duk abin da zai sai dai koyi don Allah, amma ba wani abu da ya kama zuciyarsa ya zama kaman fursunan yaƙi a hannun wannan abin. Ya ce shine marubuci yake cewa: taliqun bi ra'ayil aini wa huwa asiru, alilun ala qutubil halaki yaduru, wa mayyitun yura fi suratil hayyi ghadiya, wa laysa lahu hatta nushuri nushuru, akhu ghamaratin da'a fihinna qalbuhu, falaysa lahu hatta al-mamati huduru. Yace taliqun bi ra'ayil aini, shi wancan da ake maganan ya fada begen yana ta wahala, ya ce amma kai ga gan shi a sake zaka gan shi a ganin ido, ba ka gan shi kamar a gidan yari yake ba. Yace wa huwa asiru, ya ce alhali kuma a gidan yari yake, zuciyarsa a kulle take, a kargame take, ba ta da yanci. Alilun ala qutubil halaki yaduru, ya ce kamar mara lafiya ne wanda rashin lafiya ya jigatar da shi, yana kwance akan gado dab da halaka, bakin halaka. So haka yake, amma kai za ka gansa yana ta shawagi, ko ya je can ya dawo, ya hau wancan jirgin, ya hau wancan babban mota, amma iyaka a bodi ne, amma a zuciyarsa a gidan yari yake. Yace wa mayyitun yura fi suratil hayyi ghadiya, ya ce matacce ne shi, amma kuma yana cikin surar rayayyu yana kai komo, amma kuma an riga an kashe zuciya. Walaysa lahu hatta nushuri nushura, ya ce kuma kar ka tsamman wai an jima ko gobe in ka zagayo zaka same shi ya farka ya dawo ya gane hayyacinsa. Yace hatta nushuri nushura, har sai ranar da aka busa ƙaho, ko kuma sai ran da mutuwa ta zo. To a ranar sai ya gane abin da ya bari a baya na rayuwa ashe duk shirme ya yi, ashe bai ma so abin da ya kamata ya so ba, ashe abin da ya so ma a duniyar ma ita ne wahalansa, balle kuma inda za a can gaba. Ya ce a kuga maratin, ya ce yana nan shi kamar mai maye ne wanda yake buge, da'a fihinna qalbuhu, zuciyarsa ta ɓace can cikin ababen da yake so, zuciyar ta tafi ta bar shi, baya tare da ita. Falaisa lahu hatta mamati huduru, kamin ya halarto ya dawo sai mutuwa. Amma da zarar mala'ika ya matse shi an fara ciro rai, to a lokacin kuma zai farka, Zai gane duk abin da ya same shi. Arabi ya ce mas'ala ta ka kama begen wani abu ba Allah ba, mas'alar ta huɗu, annahu yashtaghilu bihi an masalihi dinihi wa dunyahu. Yace zaka shagaltu da wannan abun akan maslahan addininka da duniyarka, maimakon ka shagaltu da maslahan addininka wanda gobe zai amfanar da kai, ka shagaltu da maslahar duniyarka, ababen da za su baka hutu da kwanciyar hankali da nutsuwa ka bauta wa Allah. Amma sai soyayyar wancan abun duk ya hana ka wannan. Kai a duniyan kana ta kai kawo akan shi, baka huta ba, baka zauna ba. In mulkin ne, in ma dukiyar, in shi zai hana ka hutun kuma. Yace falaysa lahu shay'un adya'u li masalihi ad-dini wa dunya min ishqi suwari. Yace kuma ka sani babu wani abu da ya fi lalata wa mutum maslahar duniyarsa da la'iransa kaman ishqus suwar, bege, ka kamu da ƙaunar wani abu ya lulluɓe ma zuciya. Amma masalihud dini, ya ce amma kaga maslaha ta addini, fa innaha manutatun bilammi sha'athil qalbi, ita ba ta yiwuwa sai ka tattaro duka ɓangarorin zuciyanka, wa iqbalihi ala Allah, ka fiskantar da shi zuwa ga Allah. Anan ne zaka samu maslahan addini. Amma da zarar baka cikin kwanciyar hankali, shi yasa Allah yake cewa fa idza tuma'ananta fihim fa aqamta lahumus sala. In an samu nitsuwa, in tashi hankali ya zo, sai ga ibada ma tana zama ba a nitsa yake yin ta ba ko. Shi yasa musulmai suka gamu da ƙalubale sosai a farkon musulunci kamin hijira. Da aka yi hijira, the same thing, har sai da aka yi sulhun Hudaybiya. Lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya shine yarjejeniyan zaman lafiya tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, ba wanda zai taba wani. To yanzu daga nan musulunci ya samu kwanciyar hankali. A lokacin ne sai manzon Allah ya fara raba masu da'awa, ko wane tafi gari kaza, wane tafi gari kaza, wane, sai aka fara koyarwa. So a lokacin kamin shekara ma musulunci ya tumbatsa, ya cika ya. So idan kana cikin kwanciyar hankali, to ibada ya fi kyau, ibada ya fi kyau. Ko da wuri ne wanda yake wuri yanayi mai kyau mai natsarwa, to sai ga kafi jin daɗin bautan Allah Maɗaukakin Sarki a wannan wuri. In ka shiga wuri wanda yake mai kunci ko wari, ba tsafta ba, ko zafi ko, sai ka ga za ka yi ne amma ba za ka samu cikakken natsuwa yadda kake buƙata ba. So don haka ibada, babban abin da yake buƙata akwai natsuwa. Shi yasa yana daga cikin rukunan sallah at-tuma'anina, ko akwai nitsuwa. Manzo Allah sallama ya ga wani mutum ya zo ya bubbuga sallan shi, ya tashi zai fita, sai ga annabi ya zo ya mishi sallama. Manzo Allah ya ce ka je kai sallah, ba kai sallah ba. Ya koma ya sake bubbugawa, yadda aka ce ka je kai sallah, har sau uku. Ya ce ya rantse da Allah iya sallan da iya. Annabi sallama da ya zo ya nuna mishi yadda ake sallah, menene abin da bai ana shi ba? Nitsuwa ne kawai babu. In kai ruku'i ka natsu, in kai kaza ka natsu, in kai kaza ka natsu. Sai kuma aka ce bai yi sallah ba, bi ma'ana babu wannan, babu sallah. So shine ya ce shi maslahan addini, in kana son ka ci riban shi, to ka tattaro zuciyanka, ka haɗa ta, ka mai da ita zuwa ga Allah. Wa ishku suwari a'zamu shay'in tash'ithan wa tashtitan lahu. Yace shi kuma bege, ka makalu da begen wani, wata ko wani abu, to yana cikin mafi girman abun da ya fi ɗaiɗaita zuciya, ya wawwatsa shi. In ka ce za ka so komai, to za ka rarraba zuciyanka. Kai ne a buga-bugan dole sai ka yi mulki, kai ne a buga-bugan dole sai ka yi kuɗi, kai ne a buga-bugan dole sai ka yi kaza. Sai ka ga percentage kaza na can yana wajen mulki, percentage kaza na ƙarshe, abin da ya rage sai ka ga ɗan kaɗan ne. Me za ka ba Ubangiji? Watakila babu, ko kuma ɗan ƙanƙani. Ya ce wa amma masalihud duniya fa hiya tabi'atun fil haqiqati li masalihid dini. Ya ce kuma maslahan mutum na duniya a haƙiƙa yana bin maslahan addini ne. Idan addini ya yi kyau, ka samu nitsuwa, ka samu riƙe Allah hannu bibbiyu, to sai ka ji duniya ta yi daɗi. Amma idan addini bai yi kyau ba, to duk wani abun da ka samu sai ka ga hayaniya ake da wannan abin. Shi yasa sarauniyar Saba, lokacin da ta kawo ziyara fadar Annabi Suleiman, ai ba abin da bata da shi na rayuwar duniya ko. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in. Alhudu ya ce na samu wata mata ne take mulkin ƙasan, Tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in, ya ce komai na duniya da ka sani an bata, dukiya, ƙarfin mulki, sarauta, walaha arshun azim, tana da wani gado na sarauta mai girma. Lokacin da ita kuma ta zo ta wajen Annabi Suleiman, me ta tadda Annabi Suleiman ya fita da shi? Riko da Allah. Shi yasa sai ta ce rabbi inni zalamtu nafsi, ta ce Allah na cuci kaina, na zalunci rayuwata. Duk abin da take da shi a bayan nan, amma a cikin zaluncin kai take. Wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. So haka shine yake cewa maslahar duniya in baka sani ba yana bin maslahan addini ne. In dai baka tsaye da addinin ka baka gyara shi ba, to in a mulki ka kare mulkin wahala ne, in a kaza ka kare kazan wahala ne, duk abin da zaka kare a cikin sa wahala ne. Sai ta tadda Annabi Sulaiman ya fita kwanciyar hankali, ya fita jin daɗi, ya fita nutsuwa, mulkin ya fi basa ni'ima, shi mulkinsa ni'ima yake bashi. Saboda mesa? Rike Allah maɗaukakin sarki. Shine ya ce famanin faratat alaihi masalihu dinihi, ya ce duk wanda ya bari maslahan addininsa ya lalace masa, ya sukurkuce masa, wada'at alaihi, ya tozarta al'amarin addininka ya tozarta a gare ka, ya ce fa masalihu duniyahu adya'u wa adya'u. To kar ma ya tsaya wata wata, ya san cewa duniyarsa ta fi haka lalacewa. Ko da ya gansa da mulki da kaza, ya san wahala kawai yake, ya san duk fagauni yadda yake ba hutu ba ne yake a cikinta, saboda babu addini a cikinta. So wannan su ne abubuwan da yake kirgo muna na mas'alolin begen wani abu ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Za mu tsaya a kan wannan mas'ala ta huɗu insha Allahu ta'ala. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansu, wayanda muka yi kuskure a cikin karatu, Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.